Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin ɓacin rai Iqbal ya ce, ba wanda ya isa ya raba aurena da matana. Kuma Rauda da ake kira da baiwa na riga da na ‘yanta ta kuma tare da sanin masarauta na ‘yanta ta. Saboda haka ba wanda ya isa ya ƙwace ta a hannuna domin ai na ‘yanta ta ta zama matata. Waziri ne ya ce cikin ɓacin rai, kai ɗan samari, ka duba har wani mai ‘yanci ne kai, kar ka manta masarautar nan ita ta baka matsayi da jin daɗi. Saboda haka za ta ƙwace duk wani matsayi da ta baka, ka je can ka ƙaraci rashin asalinka. Ai da ma tsintacciyar mage ba ta mage. Cikin ɓacin rai Iqbal ya ce kar wanda ya kuma kirana da marar asali domin kuwa ina ji a jikina ni mai asali ne ba bawa ba ne ni, saboda haka ba wata masarauta da ta isa ta hukunta ni. Baba shugaba ne ya matso kusa da Iqbal ya dafa kafaɗar Iqbal ya ce ƙwarai kuwa Iqbal, kai mai asali ne domin kuwa duk wani mai hankali da tunani ya kamata ya gane haka domin kai ɗin ba ƙaramin mutum ba ne. Shekaru 30 da suka wuce a masarautar Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka je an fi ka, kuɗi, ilimi, mulki, zamantakewa. An yi wani adalin sarki da ya gaji sarauta gaba da baya wato Sarki Abdulaziz ɗan Zaidu.
Sarki Abdulaziz ɗan Zaidu adalin sarki ne da jama'arsa suke jin daɗin mulkinsa. Masarautarsu ta kasance babbar masarauta mai tarin dukiya da al'adu. Sarki Abdulaziz matarsa ɗaya Hajiya Akushi. Hajiya Akushi mace ce mai ilimi da hankali, ga ta jinin sarauta. Sarauta ma ta ƙasar Sudan domin mahaifinta shine sarki a babban masarautar ta Sudan. Asalin sunanta Zainab amma masarautar Kano suna kiranta da Hajiya Akushi. Hajiya Akushi haihuwarta ɗaya inda ta haifi ɗanta ɗaya wato Yarima Iqbal. Yarima Iqbal yaro ne mai tausayi da dattako irin na iyayensa. Tun Yarima Iqbal yana da shekaru 3 ya tsani zalunci. Ga shi da tausayin talaka. Domin idan talaka ya zo neman taimako gurin Sarki Abdulaziz, to Yarima Iqbal zai ce wa mahaifinshi a ba wa maneman taimakon dukiya mai yawa, wanda ba zai sake nema ba. Kuma lokacin shekarunsa 3 amma akwai wayo da basira domin tamkar ɗan baiwa haka yake. Idan kuma ya ji an kama azzalumai, to zai ce wa mahaifinsa a yi musu hukunci mai tsanani. Sarki Abdulaziz yana da ɗan uwa guda ɗaya wato Yarima Kamis. Tun iyayensu Sarki Abdulaziz suna da rai suke fama da Yarima Kamis domin shi shashasha ne bai da kamun kai sam. Ga shan kayan maye da neman mata. Haka mahaifan nasa suke fama da shi gurin yi masa faɗa domin ya bi hanya madaidaiciya. Amma shi sam ya ƙi jin su, ga taƙama da mulki da yake yi yana taka mutanen gari. Domin shi sam kowa ma baya jin daɗinsa saboda muguntarsa da son kanshi. Haka ma ɗan uwansa Abdulaziz zai ta mar faɗa a kan ya bar abin da yake yi amma ya ƙiya. Har suka gama karatunsu a ƙasar Sudan, inda Abdulaziz soyayya ta ƙullu tsakanin shi da Gimbiya Zainab 'yar sarkin Sudan. Bayan gama karatunsu da shekara 2 Yarima Abdulaziz ya koma ya auro Gimbiya Zainab daga Sudan. Ya kawo ta Najeriya garin Kano cikin masarautarsu. Nan fa Yarima Kamis ya baƙin ciki domin shi tun a Sudan ya nuna yana son Zainab, amma fir ta ƙi yarda saboda halayensa. Ƙarshe dai da ya ga ba zai yi galaba a kanta ba sai ya haƙura. Sai yanzu da ya ga ɗan uwansa ya auro Zainab. Sannan son ta ya dawo mishi sabo. Tun kafin Zainab ta haihu Yarima Kamis yake binta domin ta amince. Ta amince mai don su ci amanar ɗan uwansa, ita ko fir ta ƙi. Ƙarshe ma ta zazzage shi tare da yi masa kashedi mai tsanani. Bayan kwana 2 ya yi kamar ya haƙura, wata rana tana kwance ba lafiya tana laulayi. Kuyanginta duk suna kanta suna lura da ita. Yarima Kamis ya shigo tare da ƙwaryar magani a hannunsa. Duk ya kore su, a cewarsa magani ya kawo mata. Suna fita ya ajiye ƙwaryar hannunsa ya ɓata rai. Dariya ya yi sannan ya ce Zainab Balarabiya, wato ni kin fi ƙarfina ko? Saboda ba ni da halin kirki sai munafikin ɗan uwana kike so. Ba yanda ban bi ba don na ɗanɗana ki amma kika ƙiya, saboda haka yanzu zan samu abin da nake so ko ta halin ƙaƙa.
Nufowa jikin gadon ya fara yi, ita ko Zainab da ke kwance cikin tsananin ciwo ta tashi ta zauna, ta fara ja da baya. Hawowa kan gadon yayi yana dariya, ya kai hannu zai wawuro ta. Ai kuwa Zainab ta sa hannunta a gefen gadon ta ɗauko wani takobi sabo dal. Ai kuwa ta kwaɗa takobin a hannun Yarima Kamis, tuni hannunsa ɗaya ya cire. Jini ya yi tsartuwa. Wani ihun azaba Yarima Kamis ya ƙwalla tare da sumewa a wajen. Kuyangi da masu gadin ƙofar ne suka shigo a guje domin jin ihun Yarima Kamis, har ma da Yarima Abdulaziz. Suna shigowa kowa ya turus don ganin Gimbiya Zainab da takobi a hannunta, ga jini ya ɓata ko'ina. Ga kuma hannun Yarima Kamis guda ɗaya a kan gadon, ga shi kuma a suma a ƙasa. Cikin kuka Yarima Abdulaziz ya ce, "Lafiya Zainab? Kashe shi kika yi, me ya miki? Me yasa kika kashe min ɗan uwana Zainab? Tabbas ke ma sai an kashe ki domin ba zan bari jinin ɗan uwana ba ya tafi a banza ba. Me yasa za ki yi min haka ne Zainab? Me Yarima Kamis ya miki?" Cikin kuka Gimbiya Zainab ta ce, "Fyaɗe fa ya shirin yi min. Ya daɗe yana bibiya ta, na ƙi yarda da shi. Shi ne yau ya yi amfani da ƙarfin da ba ni da shi. Ya zo zai yi min fyaɗe, shi ne na kare kaina. Na yi laifi kenan Abdulaziz?" Jikin kowa da ke gurin ne ya sanyi domin kuwa sun san sarai zai aikata, domin kuwa ba wanda bai san munanan halayensa ba. Kafin a ce mai tuni labari ya isar wa mahaifinsu. Nan mai martaba mahaifinsu tsohon kirki ya zo da kansa har ɗakin Zainab, ya sa aka zuba wa Kamis ruwa ya farfaɗo yana ihun azaba. Nan ya yi Allah wadarai da halin Kamis, sannan ya sa aka yi wa Kamis korar kare a masarautar, domin ya ce ba ya son ya ƙara ganin Kamis. Ita ko mahaifiyarsu ba ta ji daɗin hukuncin da mai martaba ya yanke ba, domin Kamis ba ɗanta ba ne, ɗan kishiyarta ne. Tun yana ƙarami uwarsa ta rasu. Ita ta raine shi ta ba su tarbiyya shi da ɗanta Abdulaziz, amma shi Kamis ya yi watsi da tashi tarbiyyar. Haka mai martaba ya sa aka ɗauki hannun Kamis aka binne, sannan mai martaba da kansa ya ba wa Zainab haƙuri. Kuma ya ce ta yi jarumta da ta kare mutuncinta. Bayan faruwar haka da watanni aka haifi Iqbal, wanda kakan shi ya zaɓa mar wannan suna na Iqbal. Sosai masarautar Kano ta yi farin ciki da samun jika ga shi tsatson Larabawa. Ranar sunan Iqbal mai martaba ya sauka a kujerar sarauta ya naɗa ɗansa Abdulaziz. Ranar an yi shagali iya shagali, shi ko Kamis yana can bayan gari kuma yana da labarin komai da yake tafiya a fadar. Da haka ya ɗau alƙawarin sai ya sa su baƙin ciki. Ai kuwa Kamis ya zama riƙaƙƙen ɗan ta'adda, ya koma ƙwace dukiyar jama'a da kuma tare mata ya musu fyaɗe. Uban dukiya mai yawa ɗan uwansa Abdulaziz ya aika masa domin ya bar abin da yake yi. Amma Kamis ya dawo masa da dukiyarsa kuma ya ba da saƙon cewa su shirya yana nan zuwa gare su, domin kuwa sun nuna mishi sun fi son bare da shi. Haka dai rayuwa ta tafiya. Ni ne wazirin mahaifin Iqbal. Ba yanda ba mu yi ba don Kamis ya daina ta'addanci, amma ya ƙi. Ƙarshe ma wata rana ana bikin al'ada a cikin masarautar mu, Kamis da mutanensa suka mana dirar mikiya, inda suka shiga kashe jama'a domin suna da yawa, ga kuma makamai. Haka aka kashe mahaifinsu da ummansu, sannan suka kashe Zainab da Abdulaziz da duk wani wanda yake bayansu a lokacin shekarun Iqbal 3. Kamis ne da kansa ya kan Iqbal zai cire mar wuya. Shi kuwa Iqbal yana kan iyayensa yana ta "Ku tashi Abba da Ammi." Ai ban san sanda wata jarumta ta zo ba, domin dama na ɓuya ne don na tseratar da rayuwata. Amma da na ga za a kashe Yarima Iqbal sai na fito na nufi gurin shi. Ina isa Kamis yana isa, ai kuwa ya sare min hannu guda ɗaya. Amma haka na ɗauki Yarima Iqbal da ɗaya hannun na bi ta wata ƙofar sirri da ba kowa ya san da ita ba. Kamis ya sa mutanensa su bi ni su kamo ni, haka ne ta gudu da Yarima Iqbal. Ko zafin hannun da aka cire min bana ji, ni dai kawai burina in tseratar da rayuwar Iqbal. Amma haka mutanen nan suke bi na har muka iso bakin wani ƙaton ruwa. Ai kuwa ina ganin ruwan na faɗa ciki, kuma har lokacin Iqbal na ɗayan hannuna. Ai kuwa muka nutse cikin ruwan ba mu ɗago ba. Ƙarshe dai suka lura mun mutu a cikin ruwan domin ruwan na da zurfi. Da haka suka juya. Ni kuwa da Kamis sumewa muka yi a ruwan har ruwan ya tafiya mai nisa da mu, ya kawo mu wani guri. Washe gari na farka na ganni rungume da Iqbal a jikina a wata duniya daban wanda ban san ko ina ba ne. Haka na latsa cikin Iqbal ruwa ya fita, shi ma ya farfaɗo yana kuka yana neman iyayensa. Hannunsa na kama muka ci gaba da tafiya har muka samu lambu, na tsinko mana itaciya muka ci muka ƙara gaba. Har dare ya fara yi, nan na gina mana bukka muka ci gaba da rayuwa a gurin.
Tun Ikbal na magana iyayensa har ya gaji ya daina domin na zame masa uwa da uba, kuma na ba shi ilimi, zamani da na addini, sannan na koya masa dabarun faɗa da kare kai, kuma na tusa masa tsanar azzalumai a rayuwarsa. Bayan Ikbal na taimaki yara da dama, ciki kuwa har da abokinsa Haruna, shi muka fara tsinta, shi ma ya zauna tare da mu. Har suka girma suka mallaki hankalinsu suka shiga daji domin farautar miyagun mutane. Wannan shi ne asalin labarin Yarima Iqbal, saboda haka idan kuna so za ku iya korarsa a masarautar nan. Domin kuwa shi ma yanzu lokaci ya yi da zai koma tashi masarautar domin ya yaƙi azzalumi Kamis. Sannan Baba Shugaba ya dubi Iqbal da yake hawaye ya ce, Iqbal, yanzu ka ji asalinka da baka taɓa ji ba. Saboda haka ka ƙyale musu 'yarsu, mu koma ka ɗauki fansar iyayenka. Kowa da ke gurin jikinsa ya yi sanyi, ita kam Rauda har da hawaye domin labarin Iqbal ya ba ta tausayi. Ashe dama masoyinta Iqbal jinin sarauta ne gaba da baya, shi ne har ake masa gorin rashin asali. Gimbiya ta bi su kuwa cewa ta yi, a'a, ba wanda zai raba aurena da mijina Iqbal, sai dai a raba shi da wannan baiwar da ta maƙale masa. Sannan a hukunta ta, domin kuwa mijina bai yi komai ba balle a masa hukunci. Ba wanda ya isa ya hukunta matata Rauda. Matata ce ta sunna kuma ina da shaida akan hakan. Ban aure ta ba sai da na ‘yanta ta tunda ina da matsayin da zan ‘yanta ta. Sannan kuma ai ko shi mai martaban hakan ta taɓa faruwa da shi, wato ya ‘yanta baiwarsa ya aura. Mutane da dama a masarautar nan sun san hakan. Cikin fushi sarauniya kaka ta ce, au, saboda mai martaba hakan ta taɓa faruwa da shi shine to kai ma za ka yi? To mu mun ji mun karɓi ƙorafinka, amma ka sani Rauda baiwar mu ce, saboda haka ba mu yarda da aurenku ba. Domin kuwa jikata ba za ta taɓa yin kishi da ƙasƙantacciyar baiwa ba. Saboda haka za mu kori Rauda da mahaifiyarta a cikin masarautar nan, domin kuwa su ɗin ba su dace da zama a cikin masarautar nan ba. Saboda su ɗin maciya amana ne. Cikin ɓacin rai Iqbal ya ce, to shi kenan na ji, ni zan ɗauki matata Rauda da ummanta su koma tamu masarautar da zama. Shi kenan ko kaka? Ba ka ji ba ne Yarima Iqbal abin da na ce? Cewa na yi jikata ta fi ƙarfin yin kishi da kowace mace mai ‘yanci ballantana baiwa, baiwar ma marar asali. Gimbiya Dija ce ta ce, a'a kaka, shi son kai babu kyau a rayuwa. Me yasa kike son wulaƙanta wata saboda jikarki? Ki sani fa, shi fa Yarima Iqbal ba ma son Gimbiya ta fi su yake yi ba. Kawai dai ya aure ta ne don ya taimaka mata. Tas, tas Gimbiya ta fi su ta wanke Gimbiya Dija da maruka guda biyu masu kyau. Sannan ta ce, ina so ki sani Gimbiya Dija, ni na daɗe da sanin ba ƙaunata kike yi ba. Kuma kina baƙin ciki da aurena da masoyina Iqbal, shi yasa kike so na zauna da wata ƙasƙantacciyar baiwa a matsayin kishiyata. To na fi ƙarfinta har abada. Kar wanda ya ƙara kira min yarinya da baiwa, domin kuwa ‘yata Rauda ba baiwa ba ce, ‘ya ce ‘yantacciya mai asali da mulki. Cikin mamaki Rauda ta rungume ummanta tana kuka tana cewa, Umma, yau ke ce kika yi magana? Na gode wa Allah, umma na ta samu lafiya. I, Rauda, ni ce. Dama ni ba kurma ba ce, ina magana. Baƙin ciki ne kawai ya sa na zama kurma, amma a yau bakina ya buɗe. Kuma yau za ki san abin da kika daɗe kina son sani, wato asalinki. Nan fa kowa ya mayar da hankalin shi kan Ummar Rauda. Ummar Rauda kuwa cewa ta yi shekaru 17 da suka wuce baya, an yi wata masarauta a wani gari mai suna Zazzau. Masarautar Zazzau babbar masarauta ce mai tarihi da dama. Masarauta ce da take da ilimi na addini da zamani. Masarauta ce da take da jaruman mayaƙa, domin kuwa duk sarakunan da suke mulki a cikinta jarumai ne. Sarki Jalaluddin shi ne wanda ya mulki masarautar mulki na 10, domin kuwa masarautar daɗaɗɗiyar masarauta ce tun zamanin kaka da kakanni. Sarki Jalaluddin adalin sarki ne wanda mutanen garinsa suke jin daɗin mulkinsa. Matarsa ɗaya Hajiya Saude. Shekararsa 20 tare amma bata taɓa ko yin ɓatan wata ba. Ga shi mai martaba Jalaluddin yana son magaji. ‘Yan uwansa ma burinsu su ga magajin masarautar. Don haka suka ce dole ya sake aure, amma matarsa Hajiya Saude ta ƙi yarda. A cewarta ba ta son kishiya. Don haka Sarki Jalaluddin ya haƙura da ƙara auren. Ran mahaifinsa ya ɓaci matuƙa.
Kawai mahaifinsa ya shirya musu tafiya zuwa ƙasar Agadez da shi da Sarki Jalaluddin. A cewar tsohon, za su je ne su gaida amininsa Sarkin Agadez, domin kuwa sun yi karatu tare a ƙasar Saudiyya. Kwanan su Sarki Jalaluddin 2 a Agadez mahaifinsa ya nema masa auren 'yar Sarkin Agadez, wato Gimbiya Nuriya. Ba kowa ba ce Gimbiya Nuriya face ni. Ni na taso ne a masarautar mu, 'yar gata ce gaba da baya ga mulki. Abin da nake so shi nake yi, domin kuwa yayuna biyar dukkaninsu maza ne, ni kaɗai ce mace kuma ni ce auta. Don haka kowa yake ji da ni a cikin masarautar nan. Ko da mahaifina ya zo min da zancen na auri Sarki Jalaluddin ban musa ba. Duk da a lokacin Sarki Jalaluddin ya fara manyanta, amma haka na yarda da aurensa don kawai mahaifina ya yi farin ciki. Washe gari kuwa aka ɗaura auren Nuriya da Jalaluddin. Aka sha bidiri a masarautar mu. Washe gari muka yi salama da iyayena suka raka mu har filin jirgi muka taho Najeriya da ni da mijina da sirikina. Tun a filin jirgi nake kuka har muka isa Najeriya. Shi ko Sarki Jalaluddin tun a jirgi yake rungume da ni yake lallashi na. Haka muka isa Najeriya, kowa ya yi farin ciki da suka ji Sarki Jalaluddin ya ƙara aure, domin dama uwar gidansa Sarauniya Saude ba daɗinta suke ji ba. Haka muka ci gaba da zama da mijina da danginsa cikin farin ciki, domin kuwa suna so na sosai saboda ina da kirki. Kowa yana jin daɗin zama tare da shi, amma ban da Hajiya Saude domin ta tsane ni. Sharri a gun miji ba irin wanda ba ta mun, wani ya yarda wani kuma ya ƙi yarda. Haka dai muke zaune ina haƙuri da ita domin a haifa ma ta haife ni. Bayan aurenmu da wata 6 mahaifin Sarki Jalaluddin ya rasu. A lokacin ne dangina suka zo gaisuwa suka same ni duk na rame domin ina laulayi ga kuma masifar Hajiya Saude. Bayan an yi 7 suka ce za su tafi da ni in haihu sai a dawo da ni, domin a lokacin bincike ya nuna ina da cikin wata 3 a jikina. Ba ma wanda ya san da cikin sai lokacin. Ai kuwa Hajiya Saude kamar ta yi hauka don baƙin ciki. Ƙarshe ta zuga Sarki Jalaluddin akan kar ya yarda a tafi da ni, gwanda na haifi magajin masarautar a cikin masarautar. Don kuwa nuna masa tai tana farin ciki. Haka kuwa ya ƙi yarda a tafi da ni ƙasar mu Agadas. Hajiya Saude har da yi wa dangina alƙawarin za ta kula da ni. Haka dangina suka haƙura suka tafi akan in na haihu sa dawo. Sa dawo suna. Bayan tafiyarsu da wata 3, a lokacin cikina yana da wata 6, ina kwance na ji ana kiran sunana cikin dare. Haka na tashi na fita a masarautar ba wanda ya gani. Ni kuma ina kallon masu gadi amma su sam ba su ganni ba. Har na fice a masarautar kawai sunana nake ji ana kira. Ni kuma ina bin gurin da nake jin sunana yana fita. Haka na kwana ina tafiya a dokar daji har asuba. Haka na yi ta bulayi a daji na manta kowa nawa. Ban san iya adadin kwanakin da na ɗiba a cikin daji ba. Har sai ranar da na haifi ‘yata Rauda a cikin masarautar nan. Aka tambaye ni wane suna za a sa wa yarinyar, na ce Rauda. Tun daga ranar ban kuma magana ba sai yau. To kin ji ‘yata Rauda. Wannan shi ne asalinmu, ban san ya aka yi na zo masarautar nan ba. Ni dai na san a cikin daji nake rayuwata. Cikin kuka Rauda ta rungume Umma da ta ce, ashe dama Umma mu masu asali ne haka gaba da baya shi ne ake mana gori, to daga yau gori ya ƙare. A yau ɗin nan za mu kama hanyar masarautar mu ta Zazzau. Masarauta mai cike da ɗimbin tarihi da mulkin gargajiya da na zamani, domin kuwa duk wanda ya kwana ya tashi a faɗin ƙasar mu to ya san masarautar Zazzau babbar masarauta ce.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.